Karyewa kayayyakin masarufi a Najeriya ya faranta wa 'yan Najeriya, ya saka talakawa da yawa a cikin farin ciki. Ba ku ji zage-zage da tsine-tsine game da miyagun kalamai akan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ya yi sauƙi ba? Daga nan gurin in shugabanni za su gane, su gane. Duk wani baƙin jini su suke siyawa kansu, in sun so suna iya siyawa kansu farin jini. Wannan ya nuna cewa kenan idan Tinubu zai sauƙaƙa wa talakawa, zai buɗe bodoji, wataƙila ma da zai dawo da tallafin man fetur, to da ya siyawa kansa mutunci. Mai yiwuwa ne wasu daga cikin 'yan Najeriya su zaɓe shi, musamman idan ba da yaudara ya ainihin sauƙaƙawa talakawa ba. Da haka shugabannin Najeriya, wannan ya isa ya zame muku darasi. Sheikh Ismaila Maiduguri ya yi tsokaci game da sakkowar kayayyakin masarufi a Najeriya, duk da yake wasu 'yan kasuwa sun ƙi yadda su sako da kayan. Akasin ƙarin kuɗi wanda ana cewa an ƙara farashin man fetur ko dala ta tashi, kawai ji za ka yi suna wa juna waya, kowa sai ka ga ya tashi farashin kayayyakinsa. Amma kaya sun sauko, mafi yawan su ba su sauke, ba su rage wa farashi kayayyakin su farashi ba. Yayin da idan wani ya kafa hujja da cewa kaya na tsohuwar ɗauka ne, wani ma sabuwar ɗauka yake siyowa, amma ya ci gaba da sayarwa a tsohon farashi mai tsada. Sharif Al-Muhajir shi ma ya tsokaci game da wannan batu na sakowar kayayyakin masarufi a Najeriya.
Gode wa Allah, gashi yanzu kayayyakin suna sauka. Mun gode wa Allah, kayan abinci suna sauka, duk da wasu mugayen 'yan kasuwa na ji sun fara kuka. Na ce kukan mugayen azalamai 'yan kasuwa masu ɓoye abinci don ya yi tsada, kukanku ya fi alheri fiye da kukan jama'an Annabi talakawa da ake tatsarsu. Kukanku ya fi alheri fiye da kukan miliyoyin mutane. Za ka yi wata ta ai za a ai wannan karewar farashin, ai rusa wannan ne, arewa za a rusa. In dai sai abinci ne ya yi tsada arewa ba za ta rushe ba, to ta daɗe arewar ba ta rushe ba. Ba arewa ba, raƙumi ma ya ci tuwon gidansu, shi a sahara ma yake rayuwarsa. To idan abinci, in arewa ba za ta rayu ba sai abinci ya yi tsada, kar Allah ya sa ta rayu arewar don gidansu. Wai arewa za ta rushe, kasuwanci zai rushe, wai abinci wai araha. Ji mugayen mutane fa. Na sha gaya muku cewa mugayen fa suna nan fa tare da mu a cikin wallahi. Wani ya sayi shinkafa dubu a masara 100,000 da kaza ya ɓoye, yana Allah Allah zuwa Ramadan ta kai 200, ya fito ya sayar, ya yi ƙazamar riba, sai ce yauwa, arewa yanzu ta rayu kenan da shi kaɗai. Yanzu da ya ji ana cewa masara ba 70,000, 60,000 da wani abu, suna fitowa mama da shi ba a siya, shi ne suka fara kuka. Da suke cin ƙazamar riba ba wanda ya magana, ba wanda muka ji ya fito ya ce an yi daidai, sun yi shiru suna tatsar jinin bayan Allah. Yanzu abubuwa sun so masauki, sun fara kuka, za a rusa arewa. Ai rusa arewa ce, arewan ta daɗe ba ta rushe ba don gidansu. Amma dai abin da muke gaya muku shine, a watan Ramadan mutane masu kirki, ko da ka sayi abincinka da tsada, inda kuna ƙaunar Allah, kuna ƙaunar rahamar Allah, kuna so Allah ya sanya muku albarka a cikin kasuwancinku, wallahi tallahi ko za ku ƙara tsada, in Ramadana ya zo za ku rage, ko don kar ku bakanta Ramadanan a wajen waɗanda ba musulmai ba. Ramadana da yawa yana zuwa a baya a ce siga ya yi tsada, shinkafa ta yi tsada, me yasa Ramadana ya zo? Me kuke nuna wa waɗanda ba musulmai kenan? Shi watan Ramadana mugun wata ne, shi wata ne na disaster, wata ne na azaba, wata ne ba na rahama ba. Kun yi asara. 'Yan kasuwan nan da suke wannan abun sun yi asara. Ku zalunci mutane, sannan ku bakanta watan Ramadanan a wajen waɗanda ba musulmi ba, ku cuce mu. Allah ya isa. Amma yanzu gashi nan Allah ya kawo sauƙi, sun fara kuka, mun sayi abinci, wai ana musu wai hasada. To mun ji mun yi muku hasada, ku kuma kun yi shekaru da yawa kuna mana mugunta one one. Mun ji mun yi hasadar mu.
Mun muku hasada, yanzu kuna karyewa, ku kakkarye, ku yi kukan jini, ya fi alheri fiye da jama'ar Annabi talakawa su shiga masifa. Duk ku kare, in karyewar ku shine alheri. Ai mu mun daɗe muna addu'a, ya Allah, duk wanda mutuwarsa ce rahama ga talakawa, Allah ya kashe shi. Duk wanda talaucewarsa shine rahama ga talakawa, Allah talauta shi. Duk wanda rashin lafiyarsa shine samun lafiya da jin daɗin talakawa, Allah ɗora masa ciwo ba warkewa don gidansu. Muka yi ma wa'annan addu'o'in, balantana wani wai za ku kare, duk kare, tunda ba ku da tausayi, ku ba ku da imani. A daidai nan zan yabi Sahad Store, shago kai shagon Sahad Store yawa. Duk yanda abinci da kayan masarufi suka yi tsada a nan garin, idan ka je Sahad sai ka samu sauƙi. Na je mun haɗu da shi DG ɗin, Alhaji Abdulrashid Mijin Yawa, shekaran jiya yake nuna mini takarda, ya ce arama mun samu sauƙi daga kamfani, yanzu sun ce za su fara ba mu shinkafa kan naira 78,000 zuwa gobe daga kazo za ga mu ma mun rage. Za mu ce Allah ya ƙara masa Sahad Store albarka da nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rahimallahu abdan samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza iqtada. Allah ya ji kan bawan da in ya siyo da sauƙi, shi ma zai sayar da sauƙi. In zai nemi a biya shi bashin sama, baya cin mutunci, zai yi sassauci. Na je wani kanti a nan ba ka masuna, na je sayan wani abu a kantin, shi ma mai kantin musulmi ne a nan garin. Na ji farashin wannan kantin, sai na ga ya yi mun tsada. Sai na je Sahad Store ɗin, na ga the same abin, wallahi da akwai bambanci ya kai naira 20,000. Allah, naira 20,000. To yanzu wannan ya ba zan musu addu'a ba? Mahaukaci ne ni? Ɗan ƙwaya ne ni? Ai da hankali na. Ai ɗan adam ya san zafi, ya san sauƙi. To idan Ramadana ya zo, ya jama'a, duk yanda za a nemi a sassauta mutane a yi. Na yi kira da 'yan siyasa masu mulki. Na ji labarin His Excellency gwamnan Sokoto Ahmed Aliyu, wani malami yake gaya min daga Sokoto, ya ce ya an bubbuɗe wasu santoci da za a ringa sayar da kayan abinci a Ramadana tare da tallafi da subsidy domin a sauƙaƙa ma jama'ar Annabi. Irin wannan abun shine abin da muke so masu mulkinmu su rinƙa yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jiya na yi takaitaccen bayani inda nake bayyana cewa ni dai ban yarda da tsarin da federal government take bi wajen rage farashin kayan abinci a Najeriya ba. Saboda ya fi kama da tsarin wato mai karaya ne, maimakon a ɗora shi sai a gutsire shi, a cire kafar, sai a saka masa ta roba ya tafiya. Kaga an raba shi da kafarsa. Dalili na ku akan wannan shine, kafin da ya ci gaba, ya kamata in gaya mutane cewa ni manomin shinkafa ne. Wannan abun ni bai shafe ni ba, domin shinkafa bara 42,000 ake sai da ita war haka, yanzu kuma 57,000 ake sai da ita. Ita ma muna fatan Allah ya kawo hanyar da zai saka abin ya sauƙi, farashin ya ragu. Amma ina da concern. Concern ɗina shine gwamnatin Najeriya ta fi kowa sanin abin da ya kamata ta yi ta rage farashin kayan abinci. Me ya saka da ta rage farashin kayan abinci ba ta rage farashin kayan shago da kanti na Maggi da sauran abubuwa ba? Dalili shine wani approach ne ta yi shi wanda ita kanta ta san ba mai ɗorewa ba ne. Shine sun ba wa kamfanuka manya kamar su Olam, kamar su WACOT da sauransu, sun ba su license, sun je sun siyo kayan abinci, sun kawo, sun narke a kamfanukansu. Saboda haka ba sa buƙatan Noman manoman Najeriya. To, wannan kuɗin da kuma wannan kamfanukan suka je suka siyo kayan da shi, kuɗi ne wanda aka ɗauka wanda 'yan Najeriya ne suka yi musu ciniki last year, suka sayi kayansu da suka yi. So daga GDP Najeriya ake fitar da shi. Of course, wanda bai fahimci wannan tsarin ba ko kuma bai karanci wannan system ɗin ba, ba zai gane ba. Amma bari in yi shi gwari-gwari. Wai me ya saka ne har wata ƙasa take iya noma abinci da sauƙi wanda har mu muke sha'awar mu je mu siyo mu kawo? Dalili shine wayannan ƙasashen sun riga sun shiga in full intervention a agriculture, ba kamar irin namu na Najeriya ba. Abin da suke shine manomi farko tukunna gonakinsu gaba ɗaya mai da ita permanent site. Manomi kawai jira yake ruwa ya sauka ya je ya shuka, babu ruwan shi da sauran aikace-aikacen gona. In ma akwai aikin, already an haɗa su da kamfanukan mechanization wanda za su yi a matsayin bashi, bayan damuna a cire a cikin biya. Akwai kamfanukan taki wanda za su baka a matsayin bashi, bayan damuna a cire a kayan abincin ka a biya. Haka gwamnati ya kamata ta yi. Idan aka tashi sai a biya su da kayan abincin, sai su saka kayan abincin a kasuwa, dole zai rage farashin abincin. Shi kuma manomi ko nawa ya sayar bai ci bai asara ba. Amma a yanzu halin da ake ciki, manomi a Najeriya shine yake yin haro kai kama tun daga sayan magirbi da fatanya, ba abin da ya sani na gwamnati. Kuma farashin taki da mutane suke tsammanin kamar shi ke determining tsadar noma, ba haka bane. Taki is just one aspect, amma abin da ya fi damun mu a matsayin manoma yanzu shine tsadar aikin. Ma'aikacin da zai maka aikin 1,000 ko 1,500 bara, yanzu ya zo yana ce maka 5,000. Kuma saboda shi ma kayan da yake saya a kasuwa ba zai ishe shi ba in ba ya karɓi 5,000 ɗin ba. So idan daga ƙarshe manoman suka ga ba za su iya cin riba ba, za su daina noma. Manomi idan ƙaramin iri na zai iya ɗaukan mutum 300 suna aiki a gona, to ina kuke tsammani ga manyan manoma a Jigawa, a Taraba, a Jalingo, a Gombe da sauran manyan garuruka? A Yobe nan ma ni ƙaramin manomi ne a cikin manomanmu. Saboda haka mutane za su rasa aiki. Talakawa kuma da suka ga cewa kamfanuka ba sa zuwa suna sayan kayan abinci a su, sun riga sun cire kayan gaba ɗaya sun kai kasuwa saboda suna son su karɓa kuɗi. To abincin zai ƙare. To in abincin ya ƙare kuma ya za a yi? Dole a je a ƙara nemo wasu, a ƙara ba su license, a ce su ƙara kawo abinci. So automatically next year talaka in zai je ya noma, yana noma buhu 20 ne, zai je noma buhu 10 ne. Idan ya noma buhu 10, to in aka sake irin wannan process, saboda wannan wound ne, once in ka buɗe shi to ya tafi kenan. In aka sake irin wannan baɗi ma kuma za a sake, to zai koma buhu 5. To daga ƙarshe za mu wayi gari mu zama abin tausayi. Wannan tsarin da gwamnatin Najeriya ta bi ba shi ba ne tsarin da ya dace a bi wajen sauƙaƙa wa talakawa rayuwarsu. Tsarin da ya kamata a bi wajen sauƙaƙa talakawa rayuwarsu shine a rage mana man fetur, a rage man fetur, a rage haraji, a rage kayan abinci na gona. Idan mutum zai aure da yarsa, in ya je sayan katifa ya ji sauƙi, in ya je sayan gado ya ji sauƙi, zai gina gidansa, in ya je sayan kwano ya ji sauƙi. In yau fa bulo ₦500 ake sai da bulo ƙwaya ɗaya. Duk sauran abubuwan, abinci ne kawai yake kawo tsadar rayuwa? Ni na son mutanen mu su fahimta. Wannan abun da kuke kallo, business ɗin arewa ne ke cikin matsala. Saboda mu agriculture shine business ɗin. Kuma shi manomi idan 25,000 ake sai da buhu, ba matsalarsa ba ne ba. In muddin in ya san cewa 15,000 zai noma masa wannan buhun. Kar ku manta, manomi shekara yake yi a jeji. Abin da ya samu a nan shine yake tsammanin ya ci sai shekara mai zuwa ya dawo. Saboda haka idan bai zai cire 10,000 a cikin 15,000 ɗin da ya kashe a noma ba, asara yayi. So zahiri za a koma cirani, sai a bar noman, sai mutane su fara kwarara daga ƙauyuka suna tafiya Libya ko suna tafiya Lagos su koma cirani kamar da aka yi ta yi da, wanda yanzu kowa ya san an rage wannan abu. So wannan shine dalilin da ya saka nake jan hankalin gwamnati da mutanenta. Ba wai ina ƙalubalantar ku bane, ina nuna muku cewa Ba ku fi mu son kanmu ba, ba ku fi mu son kanmu ba. Mu nan da muke noman ma muna yi ne saboda mu taimaka wa kanmu da al'ummanmu. Saboda haka ku mana making provision da cewa manomi zai iya zuwa ya samu kayan nan da sauƙi ya je ya noma. Ku kawo mana mechanization. Nan a jiha ma ana raba kayan gona, kaga an raba wa mutanen da wasu ma ba manoma ba ne tukunna. Saboda haka wannan tsarin tsari ne wanda ni a fahimta na ba shi ya kamata a bi ba. Mai ina fatan Allah zai ba mu hanya mafita. Wassalamu alaikum warahmatullah. Daga manomi dan uwanku Almuhajir.